Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya kashi na 29. Baban Ummi, ashe asibitin haka yake da tsada? Wai 50,000 suka ce zan biya na awo da komai da haihuwa gaba ɗaya. Kuma yanzu suke son kuɗin kafin a duba ni. Ba tare da wani jinkiri ba Tijjani ya amsa mata akan cewar ta tura mai asusu zai saka mata kuɗin. Samira ce ta kalli saƙon da ya shigo wayarta. Wato alert ɗin da Tijjani ya turo mata ₦50,000. Nan ta murmusa tare da taune leɓenta. A ranta ta furta cewa lallai mutumin nan ashe kuɗi ne da shi har haka? Ko da yake duk wanda ya tarko aure ai ya san me ya taka. To tunda baka tausaya min ba, ka kawo min kishiya a daidai lokacin da nake cike da rauni. Ni ma ba zan tausaya wa aljihunka ba. Duk abin da nake so zan yi shi kuma da kuɗinka. Ta hannunka kuɗin za su dinga fitowa. Rana ta yi zafi duk da cewar ana kaɗa iska, amma iskar ba ta wani tasiri a wajen rage zafin da Samira take ji a fatar jikinta har ma da cikin zuciyarta. A hankali ta sako daga kan ɗan adaidaita sahun da ya ɗauko ta daga asibitin da ta je awo. Ji take yi cikinta yana yi mata wani irin nauyi tamkar tana ɗauke da dutse. Wata guda da 'yan satuttuka ne kawai suka rage mata ta haihu, amma nauyin da yake kanta ya fi na cikin. Nauyin tunani ne da kuma baƙin cikin da suka mamaye duk wani jin daɗi na rayuwarta. Maimakon ta nufi ƙofar gidanta sai ta tsinci kanta da wucewa zuwa ƙofar gidan maƙociyarta wato amarya, wacce take fatan ta zama aminiyarta tunda ta lura cewa maƙwabciyarta Khadija fuska biyu ne da ita. Nan ta buga ƙofar cikin sauri-sauri tana gudun kada Tijjani ya fito daga gida ya ganta. Numfashinta har sama-sama yake yi kamar wadda ta ga abin tsoro ya biyo ta da gudu. Sannan a hankali amarya ta zo ta buɗe ƙofar. Tana sanye da wasu kaya 'yan kanti wanda da kaɗan suka wuce gwiwarta. Murmushi take wanda ya gushe farat ɗaya daga fuskarta a lokacin da idanuwanta suka sauka a kan Samira. Lafiya kuwa maman Ummi? Ta tambaye ta cikin mamaki tana ƙoƙarin kare idanuwanta daga hasken ranar da yake shigowa ta cikin ƙofar. Yanzu fa a raina nake cewa bari zuwa anjima kaɗan in shigo gidanki in ga amarya. Sai kuma gaki. Ina fatan lafiya. Samira ba ta magana ba ta raɓe gefen amarya ta shige zuwa cikin gidan kai tsaye zuwa falonta, inda iskar fanka ke kaɗawa kamar ba gobe. Nan ta zube akan kujera mai zaman mutum uku tana sakin wani nauyin numfashi wanda ya fito daga ƙasan zuciyarta. Sannan ta cire mayafinta ta ajiye shi a gefe. Amarya ce ta rufe gidan ta shigo tana ce mata yanzu da ta tarar da mai gidan a zaune a falo ya za ta yi. Samira ce ta sosa kai tana dariya. A'a fa amarya, ai na san baya nan, kuma duka ma yaushe ya tafi da zai dawo. Mutumin da sai ya yi sati 2 bai dawo ba, sannan ki ce min wani da na same shi fa. Ita ma amaryar dariyar take yi, sannan ta wuce wajen firij ta kawo mata ruwa ta ajiye mata. Amma wai ke da kike da amarya, shine kika fito? Ba dai ce fa ne ba. Samira ce ta yi kwafa, sannan ta cije gefen bakinta na ƙasa. Fuskarta tana nuna tsantsar ɓacin rai a kanta. Wai kowa sai maganar amarya yake yi min, sai ka ce ni na auro ta. Na rasa inda zan sa kaina in ji sanyi wallahi. Amarya ce ta zauna a kusa da ita. Tana kallon yadda jikin Samira yake rawa alamun da gaske ranta ɓace yake. Duk saboda menene wai? Akan kishiya kike neman ki cutar da kanki? Ko kuma shi baban ummin ne ya sauya miki? Samira ce ta ɗan yi dariya mai ciwo. Shi? Ai ni yanzu bana mata shi. Domin da alama ma baya cikin hayyacinsa. Yarinyar ce kawai uwar kini bibi iri-iri. Duka duka yaushe aka kawo ta. Ko sati guda bata yi ba fa, amma gaba ɗaya ta bi ta kanene ni. Ta shiga gaba ɗaya cikin wani motsina da duk wani tunanina. Na rasa yadda zan yi da ita. A hankali amarya ta girgiza kanta. Haba maman Ummi, ki yi haƙuri mana. Kin san fa ita amarya tana cikin lokacinta ne. Amma komai lokaci ne. Kada ki bari wannan damuwar ta shafi abin da yake cikinki. Ba zan iya haƙuri ba. Samira ta katse ta. Gidan ya yi min ƙunci. Duk lokacin da na kalle su ina jin kamar na gudu na bar musu gidan. Shi yasa yanzu ma na kasa shiga gidan. Ina tsoron abin da zan tarar a ciki ne. Samira ta ƙara shi maganar tana ƙoƙarin saita numfashinta. Sai ga wayarta da ke gefe ta fara ruri. Sautin kiran Tijjani ne, sautin da a da idan ta ji shi take sakin murmushi. Amma yanzu gabanta wani irin dokawa yayi. Nan ta kalli allon wayar, yayin da fuskarta take a murtuke. Nan ta bar wayar tana ci gaba da ruri har sai da ta kusan tsinkewa, sannan ta ɗauki wayar kamar ba ta so. Nan ta kai wayar kunnenta ba tare da ta ce uffan ba.
Daga can ɗaya ɓangaren Tijjani muryarsa ta shigo cike da zaƙuwa. Ina kika jefa wayar ki ne kika kasa ɗagawa da wuri? Gani a ƙofar asibitin. Ina kika shiga ne? Idan an gama awo ɗin ki fito maza mu tafi. Akwai inda nake so na tafi kafin lokacin sallar azahar yayi. Samira ce ta yatsuna fuska, wani irin takaici yana turnuƙe ta. Nan ta kalli amarya wadda ita ma ita take bi da kallon tambaya. Sai ta cije leɓenta sannan ta ce, "Ni fa ka gani nan har na riga na dawo gida. Ma'ana dai ina gidan maƙociyarmu, wannan gidan da yake kallon namu daga tsallake." Shiru ne ya biyo bayan sakanni 5, sannan can sai muryar Tijjani ta dawo. Amma a wannan karan kamar ba cikin lallashi ba, cike da masifa yake mata magana. Wani irin rashin hankali ne wannan, Samira? Daga asibiti maimakon ki wuce ɗakin ki ki huta, sai ki tafi gidan mutane? Ashe ba kya ganin yanzu ke ɗin ba ke kaɗai bace a gidan? Ko so kike yi ki dinga bar mata gidan kina fita yawo? Kullum ke ba kya rabo da shashanci? Kin san Allah idan na zo gida baki koma ba, wallahi kin ji na rantsi. Samira bata jira ya ƙarasa ba, kawai ta danne maɓallin wayar. Nan ta kashe kiran gaba ɗaya, sannan ta jefa wayar a jaka akan kujera. Tana mita ƙasa-ƙasa, yayin da idanuwanta suka yi jawur saboda ɓacin rai. Kawai ka yi abin da kake so, ni kuma sai ka hana ni na yi abin da nake so. Wato shi ma asibitin sai ya ga dama zai zo. Bayan na shafe sa'o'i ina jiransa a can. Yanzu dan son samu na fito ina so in ɗan sarara in huce, shine kuma za a hana ni. To wallahi uwar shege ma ta yi kaɗan. A hankali amarya take kallonta, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Maman Ummi, ki yi haƙuri. Tashin hankali fa ba naki ba ne ba a yanzu. Ki tashi ki koma gidanki. Kada abin ya zama tashin hankali. Kin san maza irin wannan kaɗan suke jira, kuma sai ana bin su a sannan irin wannan ƙadamin. Taɓe baki Samira ta yi, sannan ta gyara zamanta ta kishingiɗa a kan hannun kujera. Amarya ce ta sake matsowa kusa da ita a hankali tana tambayar ta. Wai dakata, Maman Ummi, dan Allah maganar da nake ji ana ta yayatawa a unguwar nan da gaske ne? Wai ashe mijinki bai gaya miki zai ƙara aure ba? Sai dai kawai ganin amarya kika yi. Samira ce ta haɗe girar sama da ta ƙasa, sannan ta girgiza kai tana gyara zamanta akan kujerar. Ni fa ba wannan ne yake gabana ba ma a yanzu. Ko na sani ko ban sani ba, ai magana ta riga da ta wuce, tunda amarya dai tana gidan. Abin da yake damuna a yanzu kuma yake hana ni bacci, shine da zan iya zama da ita. Ina jin kamar ba zan iya ba. Zuciyata tana yi min nauyi a duk lokacin da na tuna cewa yanzu fa ba ni kaɗai ce a gidan ba, haka nan ma a cikin zuciyar mijina. Amarya ce ta jinjina kai, sannan ta matso fuskar ta daidai da ta Samira. Haba maman Ummi, ke ma fa kina bani mamaki wani lokacin. Yaya zaki ce ba za ki iya ba? Sai ka ce ba mace ba? Har da za a ce wata kishiya ta zo tana tsorata ki kina jin cewar ba za ki iya zama tare da ita ba? To wallahi idan kika tsaya kika zuba ido, amaryan nan tsaf sai ta mayar da ke yar kallo a gidanki, domin na ga alamu baki shirya ba. Ki zo na kai ki garinmu. Akwai wani tsoho da yake yin wankan kulawa. Wallahi idan aka yi miki wannan wankan, sai abin da kika ce da mijinki zai yi. Ke ko wuta kika ce ya shiga, wallahi zai shiga, ba kuma tare da yayi shakka ba. Haka zai zama tamkar bawan da kika saya. Samira ce ta kalle ta, sannan ta fara tunano abubuwan da ta taɓa yi a baya. Ta tuno yadda ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen bin bokaye. Da farko aikin yayi, amma daga ƙarshe komai sai ya koma a yadda yake, sai ma ƙara taɓarɓarewa da alaƙar su ta da Tijjani. Nan ta girgiza kai da ƙarfi. A'a amarya, ba zan sake komawa wannan hanyar ba. Samira ta faɗa tana kaurara muryarta. Na taɓa gwadawa a baya, kuma me ya haifar min? Banda cin kuɗi babu abin da bokan nan ya yi min. Na kai kuɗi na har sarƙata sai da mutumin nan ya karɓa. Amma ga shi nan, aure ne dai sai da aka yi shi. Ni yanzu yadda zan rayu a gidana ni kaɗai kawai nake so. So nake yi na fitar da ita ko da ta ƙarfin tsiya ne. Amarya ce ta taɓe baki. Idan kuwa haka ne kina da babban aiki a gabanki. Ba mamaki ke ce ma za ki fita ki bar mata gidan idan baki wasa ba. Samira ce ta miƙe ta ɗauki jakarta tare da yi mata sallama ta fita daga gidan, domin hirar ta ishe ta haka. Ko da ta fito waje ta kalli gabas da yamma a layin, har ta yi gaba za ta nufi gidan maman Hasiya, sai kuma ta fasa ta yi hanyar gidanta. Tun kafin ta ƙarasa ta ɗauko mukulli daga jakarta domin babu matar da za ta buga wa gida kamar wata baƙuwa. Tana jefa ƙafarta cikin gidan Safiya tana fitowa. Ganin ta yasa Safiya ta yi tiris sai kuma ta washe baki. La maman Ummi, ashe ke ce? Na ɗauka ma shi ne ya dawo. Sannu da dawowa. Ta ƙarasa wajen nata. Dama kuwa kin yi baƙuwa tun ɗazu take jiran ki. Duk abin da Safiya take yi Samira bata tanka mata ba.
Sai da ta ji ta ce ta yi baƙuwa sannan ta juyo tana kallon ta fuska a yatsune. Ta buɗe baki za ta tambayi wace ce, sai ga Sa'adatu tana fitowa daga ɓangaren Samira tana tauna. Ya Samira, kin dawo ashe? Na zo tun ɗazu, sai amarya ce take faɗa min kin je asibiti. Ni kuma wayata babu caji. A ɗakin ta ma na samu na saka cajin. Wani dogon tsaki Samira ta ja tare da watsa musu harara su duka biyun. Nan ta shige ɓangaren ta ta bar su a tsaye. Sa'adatu wace kunyar duniya ta lulluɓe ta, ta dubi Safiya tana murmushin yaƙi. Sannan ta ce mata ta gode. Daga nan ne ta bi bayan Samira cikin ɗakinta. Tun kafin ta zauna Samira ta fara balbale ta da masifa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Akan cewar akan me za ta zo gidanta kuma ta shiga wajen kishiyarta ta zauna saboda rashin sanin ciwon kai. Ita dai haƙuri kawai take bata har ta samu ta sauko. Sa'adatu bata bar gidan Samira ba sai yamma, bayan ta gama gyara mata gidan tsaf, har girki sai da ta yi mata. Sannan ta soya mata miya wacce za ta kwana 2 tana amfani da ita. Sa'adatu tana tafiya Samira ta kullo ƙofarta, nan ta koma falo. Wayarta ta ɗauka sannan ta fara kiran uwar Zazu. Tun ɗazu take so ta kira ta, sai dai tana gudun yin magana a gaban Sa'adatu, domin ta san za ta cika mata kunne da nasiha ne. Duk da hakan ma sai da ta zazzaga mata ita buhu-buhu kafin ta tafi. Tana mamakin yadda mutane suke duban ta, kowa ba shi da abun faɗa. Kowa sai dai ya ce mata ta zauna da kishiyarta lafiya, kamar ita ta auro ta. Da sauri ta katse tunaninta jin wayar ta shiga. Bayan sun gaisa ne Samira ta ce mata don Allah ta zo maza maza, tana son ganin ta. Idan kuma zai yiwu a yanzu take so. Ba musu uwar Zazu ta amsa mata akan cewar ga ta nan tafi. Ai kuwa ba karamar sa'a kika yi ba uwar Ummi, domin yanzu haka ina unguwarku. Ke dai kawai ki tanadar min abin da zaki tanada. Gani nan tafe. Ba a yi rabin sa'a ba kuwa sai ga bugun ƙofa. Samira ce ta maza ta je ta buɗe wa uwar Zazu, ta shigo sanye da ƙaton mayafi da kuma wata leda baka a hannunta wadda ta sha ƙulli. Bayan sun gaisa ne suka wuce falo suka zauna akan kafet. Samira ce ta kalle ta fuskar ta cike da damuwa. Magani nake so ki bani wanda zan raba mijina da waccan matar idan kina da shi. Ko babu dan Allah ki nemo min. Nan uwar Zazu ta janyo ledar magunguna ta baje su a gaban Samira, sannan ta fara fito da su ɗaya bayan ɗaya tana lissafa mata amfanin su. Bayan ta gama ne ta duba Samira sosai, nan ta kalli cikin jikin Samira sannan ta sauke ajiyar zuciya. Daga bisani kuma ta kwashe kusan duka magungunan ta mayar a cikin ledar. Duk maganin da kike so zaki same shi a wajena, amma gaskiya maman Ummi akwai matsala ɗaya. Uwar Zazu ta faɗa tana kallon ta. Yawancin irin waɗannan magungunan suna da ƙarfi sosai. Ba zan iya baki su ki sha yanzu ba, saboda cikin da ke jikinki. Idan kika sha yanzu, za su iya taɓa jaririn. Dole ne mu bari sai kin haihu. Amma uwar Zazu ta sake tura hannu can ƙasar ledar, nan ta fito da wani ɗan ƙullin magani a naɗe a baƙin zare. Akwai wannan da ake kira manta uwa. Shi ba sha ake yi ba, sannan ba shi da haɗari ga mai juna biyu. Idan har kika mallaki wannan maganin, wallahi kin ji rantsuwar ɗan musulmi. Ko uwar mijinki ce ta zo gidan nan, ta saka shi abu, idan kika ce a'a to ta zaunu. Zai manta kowa da komai, hankalinsa duka zai dawo a kanki. Kawai dai shi matsalarsa sai an tanadi kuɗaɗe masu kauri, sannan duk bayan wata 6 ake sake yin amfani da shi. Tuni farin ciki ya ziyarci zuciyar Samira, bata damu da kuɗin ba. Duk abin da ta tara a asusunta tana jin za ta iya bayarwa domin ta biya buƙatarta. Take ta yi mata transfer ɗin kuɗin da ta yanka mata sannan ta karɓi maganin ta nemi waje mai muhimmanci ta adana shi kafin ranar kwananta ya zagayo. Wani irin ƙwarin gwiwa wanda ta manta rabanta da shi ne ya ziyarce ta. Ba wai don ta samu Tijjani ba ne, a'a, tana jin cewa yanzu ta fi ƙarfin amaryan nan tunda tana da makami a hannunta. Zaman gidan gaba ɗaya ya ƙi wa Safiya daɗi, duk da tana iyakar ƙoƙarinta wajen ganin sun ƙulla alaƙa kyakkyawa a tsakaninsu, amma kuma bata samu dama ba. Tun tana yi wa Tijjani ƙorafi har ta rabu da shi, domin ta fahimci babu yadda zai yi akan abin. A tunanin Samira, saboda me za ta dinka gaisawa da Safiya har ma ta yi mata dariya? Macen da ta zo raba ta da gidan mijinta da ma mijin baki ɗaya. Me yasa za ta yi zumunci da macen da take ƙoƙarin karkatar da hankalin mijinta daga gare ta? Tijjani yana lura da komai, san ba haka ya so gidansa ya kasance ba, amma ba yadda zai yi. Samira ba mutum bace da ake tankwara ta idan ta kafe akan abu. Kawai zai ɓata bakinsa ne. Tunda haka ta zaɓa dole ne ya bi ta a yadda take so. Tunda ta faɗa masa ba zage-zage suke yi ba, kawai zama waje ɗaya ne ba sa yi. Kuma kullum idan Samira ta gama aikinta za ta fice wajen majalisar su, domin a ganin ta haka kawai ne zai sanyaya mata rai, Ba wai ta shiga ɗaki ta ƙunshe kanta ba. Ranar Litinin da safe Safiya ta fito sanye da kayan aikinta. Nan ta tsaya a bakin ƙofar Samira bayan ta ƙwanƙwasa mata ƙofa. Maman Ummi, na fito zuwa wajen aiki. Shine na ce bari na yi miki sallama. Samira ce ta jinjina kai. Fuskar ta babu yabo ba fallasa, sannan ta amsa. A dawo lafiya. Tana faɗar hakan ta tura ƙofar ta koma ciki tana masifa. Lallai ma yarinyar nan, uban wa za ta bar wa gadin gida? Wallahi ba a haifi wanda zai sanya ni gadi a gidan nan ba. Ita kuma ta tafi neman kuɗi, wato ga jaka. Tana ganin fitar Safiya, ita ma ta zari mayafinta ta nufi gidan maman Hasiya. A nan ne ta tarar da sauran matan unguwar kowace a zazzaune. Ko zama ba ta yi ba ta fara faɗa musu abin da yake tafe da ita. Nan suka kalle ta, maman Hasiya ta gyara zama. Wallahi da gaskiyarki maman Ummi, kada ki yarda kishiyarki tana aiki tana samun na kanta. Miji yana fita neman kuɗi, ke kuma a barki a gida a matsayin mai gadi. Wallahi idan kika yarda, sai dai ki riƙa kallonta tana shigowa da ledoji. Ƙila ma ki ganta ta sayi mota. Nan su mai adashe da kuma maman Na'im su ma suka dinga kawo nasu shawarwarin, duka dai akan cewar kar ta yarda da abin da ake yi a gidan ne. Waɗannan maganganu ne suka ƙara kunna Samira, nan ta fara tunanin cewa dole ne ta san hanyar da za ta dakatar da wannan fitar ta Safiya, duk ma wacce za a yi sai dai a yi. Bayan zagar da Samira ta sha a gun matan unguwa ne ta dawo gida, zuciyarta cike tab da masifa. Nan ta zauna tana jiran dawowar Tijjani, idanunta gaba ɗaya suna kan agogo. Da misalin ƙarfe 5 na yamma Tijjani ya turo ƙofar gidan ya shigo da babur ɗinsa. Bai nufi ɓangaren Safiya ba domin ya san cewar tana gurin aiki, kuma sai ya huta ya yi wanka sannan zai je ya ɗauko ta. Nan ya nufi ɓangaren Samira tun da dama ya san yau a wajenta yake. Yana shiga ya ganta a zaune da tulelen cikinta a gaba. Nan ya mata sannu ya samu guri ya zauna a gefenta. Nan ta miƙe ta shiga kicin ta ɗauko masa ruwan leda guda biyu akan faranti, sannan ta zo ta ajiye a teburin da yake gabansa. Abban Ummi, magana nake so mu yi da kai ta fahimta. Samira ta fara maganar da ta tsayar da shi kafin ta zauna. Ba zai yiwu ba fa, ka bar matarka tana fita aiki, kai ka fita kasuwa, ni kuma a bar ni a nan a matsayin mai gadin gida. Idan har lallai sai ta fita aiki, to ni ma fa dole ne ka samar min aiki, ko kuma ka mayar da ni makaranta in ci gaba da karatuna. Idan kuma ba haka ba, to lallai ne ta ajiye aikin nan, ta zauna a gida kamar yadda nake zaune, domin aure ta zo yi, ba wai yawon tantalbaɗi ba. Tijjani ne ya sauke ajiyar zuciya tare da ajiye ledar ruwan da ya gama zuƙewa. Haba Samira, yanzu ke da kike irin wannan halin, wani karatu kuma za ki koma? Kin san fa sai kin sake jarabawar sakandare tun da ba ci kika ba. Duk ma a ture wannan. Safiya da kike gani ba ni na samar mata aiki ba, da abinta na ganta, to akan me zan ce zan hana ta? Samira ce ta shafa cikinta, sai kawai ta fara hawaye har da shashsheƙa. Ni fa ba wannan maganganun nake son ji ba, wallahi in dai ba daina zuwa aiki tai ba, ko kuma ba a samo min aiki ba, na rantse da Allah zaka ga tashin hankalin da baka taɓa ganin irinsa ba. Ganin da gaske rikicin take ji, ta zage sai maganganu take yi masa. Ga nishin da take yi sai ƙaruwa yake yi har ma yana neman zama haki. Hakan ya tsorata Tijjani. Safiya ta sanar da shi cewa ba a son mai ciki tana shiga yanayin damuwa matuƙa, hakan zai iya shafar jaririn cikinta. Nan ya fara lallaɓa ta yana lallashinta. Shikenan Samira, kwantar da hankalinki. Zan yi magana da ita sai mu ga yadda za a yi.
So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.